Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Suleiman Hassan. To a yau za mu nuna muku wani hanya mafi sauƙi wanda za ka rage ma wayanka shan data. Ta yadda za ka rinƙa browsing da wayanka. A da za ka ga datan ka yana saurin ƙarewa, amma insha Allah in kai amfani da wannan hanya zai taimaka maka sosai wajen rage shan datan sosai. Za ka kana browsing kaman kyauta hakan nan, ba wani shan data sosai. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, amma ina roƙon ka, idan dai wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, kar ka manta da alamar subscribing a ƙasa, ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana like. Yanzu abun da za mu yi in za mu rage shan data a wayan mu shine abu mai sauƙi ne abun da za mu yi. Ka san yanzu in wayanka yanzu kamar in ka buɗe data, duk wani application ɗin da yake wayanka zai rinƙa ja ma data, zai rinƙa ja ma data a wayanka. To amma yanzu abun da zan nuna muku, in kuka seta shi, in ka je ka setting wannan abun ɗin, to ba application ɗin da zai ja maka data sai application ɗin da ka hau kansa ka buɗe kana amfani da shi. Da zaran kana amfani da shi, to nan ne zai rinƙa taɓa ma data, amma sauran application ɗinka ba za su na ja ma data, sakamakon a baya za su rinƙa ja ma data saboda su baka setting ɗin wannan abun matsalan ɗin ba. To yanzu kamar yadda kuke gani, abun da za mu yi, za mu zo mu danna mu shiga settings a wayan mu. Kamar yadda kuke gani, za ka zo ka shiga settings ne, gashi nan, sai ka danna settings. In ya buɗe zai baka nan inda za ka yi searching ɗin nan, abun da za ka rubuta nan. Sai ka shiga, za ka rubuta, gashi ya baka filin rubuta abun za ka rubuta a nan, sai ka rubuta data, sai ka ɗan ba da gap, sai ka rubuta data saver kamar haka. To in ya baka, ya buɗe ma data saver nan, sai ka zo ka danna kan wannan alama da kuke gani, wannan data saver gashi nan, sai ka taɓa kan shi. Idan ka taɓa kansa zai kawo ka wannan guri da kake gani, gashi nan data saver yana on kenan, yanzu yana kunne. Muka danna kan shi kamar haka, za ku gani yanzu gashi na kunne. Yanzu yadda yake hakan nan, duk wani application da yake waya na ba zai sha min data ba har sai na hau kansa. Sakamakon in baka buɗe wannan ba, duk application ɗin da yake wayanka zai na ja maka data, zai na ja maka data. Amma in kai haka, sai dai in ka buɗe, in WhatsApp ne ka buɗe ya ja ma data, in Facebook ne, duk wani application kowanne suna jan data. Amma in ka zo ka kunna wannan, to sai dai in ka hau kansa ne ya ja ma data. Yanzu kun ga in kuka shigo za ku gan shi haka a kashe idan dai baka kunna ba kenan. In ka kunna shi kuma za ka ga zai zama haka. In ka zo ka gan shi haka, to ka bar shi haka, yana kan seti kenan. To wanda bai gani ba a nan, wasu wayoyin ɗin yana da sauƙin samuwa, wasu wayoyin in ka ja haka kamar yanzu da kuke gani muka ja nan, to in ka ja nan haka za ka gan shi a nan. Kun ga gashi nan, wannan shine a nan, gashi nan kun gan shi a kunne, data saver a kunne. To ta nan ne za ka in ka kunna nan ma ya wadatar, ba sai ka shiga settings ba. To a nan muka zo muku ƙarshen wannan bidiyon ɗin. Kar ku manta ku ci gaba da danna mana subscribing a channel namu, ku ci gaba kuma da danna mana like. Muna godiya da ziyartar wannan channel. Ba tare da ɓata lokaci ba, nan ne ƙarshen bidiyon mu. Idan dai wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like. In ya burge ka, danna like.